Labari ce, abin cikin ta labari ne. Duniya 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 labari ce, abin cikin ta labari.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ne akan mita 88.5 da laifin muryar zamani a cikin shirin Duniya Labari. Kuma har yanzu dai muna kan labarin matashi ɗan amarya wanda muka karkare tun a makon da ya gabata. Kuma kamar da yadda kuka sani, muna tare da abokin aiki
Buhari Isa ke muku fatan alkhairi masu sauraro, da fatan kuma an waye gari cikin koshin lafiya.
To Buhari, da fatan an tashi lafiya.
To alhamdulillah.
Ya jiki?
Lallai kuwa, a ce ya jiki ko ya gajiya ko?
Ya gajiya. To Allah ya sa mu dace.
Abu abu.
Kar ka ci gaba da magana. Wani ya ce to ya aka ya aka.
Eh, me ya faru ake ce ya gajiya ba?
Ka san akwai yan gutsuru tsoma.
Eh, suna nan sun kasa sun tsare.
Akwai yan gutsuru tsoma da yawa, kana faɗa sai a ce ka ce.
Ya gaskiya ne.
Kuma ni ban ce ba ba
Ba zai a ce ka ce din ba.
To Allah ya sa mu dace.
Allahumma amin.
Buhari, kusan yau ka san da yake shara.
Eh, gaskiya yau ana sanitation ba?
Yau ana sanitation, kuma mun so ma mu shigo da malaman mu kai tsaye, sai ya kasance kuma duba da sanitation din muka dakata.
Gaskiya ne.
Muka ce bari mu ba su sati mai zuwa. Kuma kasan tun a makon da ya gabata mun riga mun sanar da masu sauraro cewar yau za mu kasance kai tsaye da ita mahaifiyar wannan bawan Allah, matashi dan amarya, wanda kuma mun yi ƙoƙarin hakan.
Haka.
To amma kasantuwar an yi mata rasuwa.
Gaskiya ne.
Eh, an yi mata rasuwa, ina ganin insha Allah sai gobe za mu kirawo ta kai tsaye.
Haka.
Kuma ka san tun a makon da ya gabata din na ce watakila za mu shigo da wani ko sabon salo.
Kawai mun yi wannan maganar. Wanda duka dai kuma dama ka san za a yi shi ne saboda masu sauraron Yawwa, mu ƙara kusanto da su sosai, sannan kuma a yi abin nan da ake cewa gwaji a gani.
Masu sauraro ba. A gwada a gani.
Ana tafiya taron ko kuwa?
A gwada a gani. So ka san insha Allah za mu shigo da ɗaya daga cikin masu sauraro ɗin wanda kuma ya kasance kusan uba a cikin wannan shiri na Duniya Labari, domin yana bibiya kwarai-kwarai da gaske. Wanda ina ganin ba za mu ɓata lokaci ba.
Za mu je kai tsaye.
Za mu je kai tsaye gare shi. Ka san Da mun ta ƙoƙarin can ɓangaren.
Eh, can ɗin kuma wai kana naka ba?
Kana naka, Allah da dashi.
Gaskiya ne.
To, da fatan masu sauraro ɗin za su biyo mu kamar yadda ya kamata, kuma a shafukanmu suna nan a buɗe. Ka je ka rubuta ra'ayinka kamar shafinmu na Facebook da FM Kano, sannan kuma YouTube ɗinmu ma insha Allah ana ci gaba da bibiya. Za ka ji mu da manhajojinmu daban-daban, wanda idan ka je ka ji mu daga ko ina kake, wato in ka kunna su za ka ji mu, amma fa sai kana da sinadari.
Eh, a dama.
Eh, sai kana da sinadari. To, muna tare da Malam Sharu Ibrahim.
Na'am.
Ƙofar, wato Ƙofar Dawanau.
Na'am.
Wanda mai bibiyar wannan shiri ne.
Na'am.
Kai tsaye. Za mu je gare shi kai tsaye. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Malam Ma'azu.
Malam Barka da wannan lokaci.
Malam Buhari, barkan ku da asuba.
Barka ka dai.
Alhamdulillah.
To, yau kusan kai muka samu nasarar kamowa.
To, alhamdulillah.
Mabiyan wannan shiri, wanda kuma na san shi yasa tun a makon da ya gabata mun faɗa mun ce lalle lalle za mu rinka bawa masu sauraro don ya zama wato wakilin masu sauraro din. Yau kai ne mutum na farko da muka cafko.
To, alhamdulillah.
Yawwa, ka saurari wannan labari na matashi ɗan amarya.
Haka yake.
Wanda kuma
farko har ƙarshe ko ban taɓa losing ban, Allah ya yarda.
To, akwai wani abu misali da kake gani ya kamata a matsayinka na wakilin masu sauraro ka haska musu abin da ya kamata mai koyi daga wannan bawan Allah da muka ji labarin shi muka karkare a makon da ya gabata?
To, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala. Da farko dai za mu fara godiya da wannan gida da ya ba mu dama muke saurara wannan makaranta mai albarka.
Haka.
Da fatan Allah ya sa a gama lafiya.
Amin summa
Kuma abin da nake tunani akan wannan bawan Allah, shi ma gaskiya ya yi ƙoƙari sosai ma kuwa.
Haka.
Kuma Allah ya saka masa da alheri.
Amin summa
Kuma abin da zan fara haskaka al'umma da masu saurare. Kaga dai da farko yaron nan, kamar da farko ya fara ne da kamar rashin ji.
Haka, da rashin ji.
Eh, tunda zai abu bai ga yaransa ba, kawai zai je gabatar.
Gaskiya ne.
Amma da yake al'amarin Allah ya shiga al'amarinsa. To kawai kaga sai zama masa kuma wata sila ta alheri.
Ta alheri, gaskiya ne.
Eh, to duk abin da mutum zai yi, to kawai in ya ga Allah ya kaddara masa, to ya yi haƙuri ya karɓi wannan kaddara. Saboda dalili, kaga kamar misali, ai da farko ma neman halal da sirri dinga yi.
Neman halak.
Kamar misali kaga wannan ɓangaren bangaro ɗin nan.
Eh, ɗan garuwa haka.
Eh, kuma ya zauna cikin wasu kabilu da Allah ya shirya masa haka din. Tunda ba kowa ne zai wannan abu ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ni kai na wannan zaman da ya cin sai san su dumami shi kuma ibadi. Saboda wani abu za a musu to ta ƙarƙashin sa za a samu wani sirrin sa da aka sani. To kaga wannan ma cin nasara ne.
Wato
Kamar kuma na biyu misali, kaga zai dawo gida ya zo ya kwana, bayan ya sako tana kai masa addu'a.
Tana ta masa addu'a.
Kullum addu'a take masa. Duk abin da zai bata mata ita addu'a take, ko ya tafi nan bai ga mata da ba ta ce Allah wajen ransa ba.
Haka.
To in kwanci iyayen ne ya zai zo su bata rai ko su shau menene menene, a duk wannan bai ba.
Ko watakila yaro kafin ya dawo ma an gama aibata shi, watakila sai dai a dawo da wani zancen daban.
To ka gani ba, kaga ba a samu nasara ba ke. Amma sai su shiru kamar bai tafiyarsa ba. Da ya dawo sai a kuma rungumo shi.
Haka.
Eh, a yi haƙuri kaza da kaza, har ya zo ya tafi wannan ƙasashen kiyamuran nan da suka je suka dinga azabtar da shi. To kaga wannan azabtar da shi da suka yi, to a nan ne ma ni a duk labarin yaron nan shi ne kawai na ɗan ji nan gurin dai da ban ɗan ji daɗi ba.
To, me ya aikata?
Abin nan da zai fito ɗin ta kasan nan da ya haɗa musu. Ka san arne ne, to amma wannan abin da suke tunani sai Allah fa ya saka musu.
Haka, haka.
Duk azabtar da shi ɗin da suka yi.
Duk da azabtarwa.
Da Allah, to aya ce shi ma Allah ya sauka a nan gurin, amma duk da haka din ni a nan gurin ne kawai na ɗan ji a labarin nasa bai ɗan yi mun daɗi. Da ya haƙura ya to wasu ya basu.
Bai daɗi ba.
Billahi lazi la ilaha illa ta kai Allah ma ta ishe su. Yana suna nan a wadaka ta na jigen su.
Wato kana ganin fuce haushi da yayi akan watakila sun masa ba daidai ba, ya tarkato kayan su a nan, ya samu kuɗin mota, ya haɗa wato kusan kayan abinci da
Omo da sabulu, fulawa da wace da shinkafa da mai waye da waye.
Haka duk ya harhaɗe. Kana ganin ba haka ya kamata yi ba?
A ba haka ya kamata yi ba.
To me ya kamata yi ne?
Kawai abin da ya kamata a yi sai tattaro da ya kama din ne tattaro ya gudu to wasa.
Haka.
In ma ba yi da kuɗin ya sau wani abu ya je ya sayar da zai karɓi kuɗin ya to da shi, Allah yana kallo. Amma kaga wannan haɗa kayan nan, wala gaskiya kaga dai ba na ba ne, ba na Kitabu ne, amma ni abin ya ji ba daɗi.
Eh, baka ji daɗi ba kai ma. Eh, gaskiya ne.
Saboda wannan kawai aka tsaya sai a yi hisabi tsakanin su da shi.
Eh, to kawai kaga mu abu da babu buƙata ke a ɓangaren musulunci.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da ya shuka ma sharri, to kai kai masa alheri.
Ka yi ƙoƙari kai alkhairi.
Yawwa, kuma kaga alherin ne fa yake bibiyar sa. To da Allah ya sa bai wuce ba fa, sai ya fi wannan ma haka.
Haka ne, haka ne. To mun ji yadda To mun ji yadda ai kaga tun farkon labarin nan kusan ga yanayin tun farko makaranta ma ake so yayi, sai ya kasance kusan ya ki tsayawa ya mai da hankali a ɓangaren karatun.
Sirri ne da Allah ya ajiye. Haka yake.
Wanda kuma a ƙarshe ɗin da ya gashi ba a yi karatun ba, kuma gashi har ma daga baya shine ma yake taimaka ma wasu masu je makarantar, duk da ya tafi figa haka nan a tattafe a tattafe. Me ya kamata ya zama matasa suna yi ne a lokacin da iyaye suke so su kasance a wani ɓangare, musamman ɓangaren ilimi?
To abin da ya kamata duk mutum aka ce masa ya zauna ilimi, to ya zauna ya yi.
Haka.
Saboda yana da muhimmanci a rayuwa. Kaga da shi gashi nan dai ya bai zauna din yayi ba, amma daga baya da Allah ya kaddara masa sai da ya dinga tsinta. To da Allah ya sa din ya zauna bai iyayen nasa, ya zauna ya karatu, billahi la ilaha illa aka ce masa magwani ne, ba mamaki.
Haka ne.
To wannan din da aka abin nan, to sai dai ka san ita kaddara ta Allah ya shirya mutum a rayuwarsa. Ai shi kawai yaro dan amarya wata kaddara ce Allah ya shiryo ta.
Kaddara.
Sai mu iyaka ilimi, sannan sai gane abubuwan da Allah ya ajiye a cikin. Amma wannan abubuwan nasa, sai su malaman mu sun shigo, zaka ga wani abubuwa da Allah ya ajiye.
Haka.
Ni dai iyaka tunani na har yanzu akwai abubuwan da lalani sun kulle mun kai a cikin al'amarinsa.
Gaskiya ne.
Eh, amma abin da Allah ya shirya, to ya kamata duk wanda Allah ya aka ce mutum ya zo ya karatu, iyayen suka sa shi, to don Allah da dan koya ne daure zo yi.
Yayi.
In yayi yana da amfani.
Zai taimaka masa shi ma.
Zai taimaki ba a yanzu zai gane amfanin sa ba.
Sosai.
Sai nan gaba.
To
zai ci ashe wannan matsanta mun da ake abin alheri ake matsanta mun shi.
Malam Sharu, wato Malam Sharu Ibrahim Kofar Dawanau, akwai kaga mu kalli ɓangaren wajen mu'amalarsa da su wa'incan bayan Allah inyamurai.
Na'am.
Kusan ya mu'amalance su tun yana ƙarami, kusan ya taso a cikin su.
A rayuwarsa ba na ji 90% da bashi a rayuwarsa.
A rayuwarsa wanda kusan da su ya mu'amala, kuma sai ya kasance kusan ya kasance abin yabo a cikinsu, domin ko a wannan ɓangare na wannan garuwa da suka tashi kunshin shugabanci, yawwa, sai aka bashi shine kamar sakatare ma na wannan ƙungiyar. Kana ganin akwai wani abu da ya taka ne a nan gurin wanda ya kama suka yi masa wannan?
Wallahi gaskiyarsa ce kawai.
To.
Gaskiyarsa ce da amanarsa da suka gani. Da kuma su tunanin su ya za a ce Bahaushe irin wannan ya shigo cikin su yana irin wannan abu. Suna kawo wani tunani a zuciyarsu, ai Bahaushe kamar wani lalatacce ne ko kuma bayi da tarbiyya. Sai ga yaro gashi kan matashi ƙarami. Kuma yana da halin da manya su wanda halin su ma su ba za su iya.
Haka.
Ai ka duba kamar misali waɗannan da lokacin da wayannan suke aikin sa na ɗan fashin nan. Ai ka ga wannan gurin shi ma kansa aya ce da Allah ya sauka a wajen.
Lokacin tunda ya ce suna bashi ɗan takalmi haka, ɗan wani abu dai haka.
Da riga da Allah ya kaddara ka da su aike shi, sannan abin ya zo ya faru.
Sannan abin ya faru.
To kaga da wannan kawai wannan ma kaga wannan izina ce ga mutane su riƙe amana da gaskiya. Wallahi da ha'inta sai yake sai an haɗa da shi. To amma da yake Allah hakimu ne, yana shi dan Allah yake kuma yana yi ne ba dan ya sani ba. Sai Allah ya dafa masa cikin al'amarin.
Gaskiya ne.
To shi sa shi al'amarin sa na Allah irin wannan wayannan ai wayannan yaran yan baiwa ne ba.
To me zaka ce a ɓangaren da gashi nan dai duk a wannan ɓangare dai wanda mun ga yadda gashi ya ta shiga da fita, akwai waɗanda ma kamar a wannan ɓangaren ƙwallon ƙafa wanda mahaifiyar ɗaya daga cikin wanda yake mu'amala da su matasan ta hana ma mu'amala, ta hana ɗanta ya mu'amala da shi, da kuma a ƙarshe sai dai a ƙarshe kusan har ma wannan sanadiyar ya sa ya musulunta bayan ita mahaifiyar Allah ya karɓi rayuwarta. Me ya kamata ne ya kasance shi matasa idan suka tsinci kansu a gurin da musamman kusan al'ada ko addini ya bambanta, me ya kamata su rinka yi?
To da farko dai wannan gurin da ya wallahi talla a cikin kowa ya ce akwai wajen da ya burge a cikin wannan hira da kuka wannan yaro dan baiwa, to yana daga cikin wajen da ya burge ni.
To.
Kaga misali na farko. Farko ya samu ya mutuntar da bawan Allah nan. Kuma ga ina ba mahaifiyarsa tana karan ganin kamar muke yin ta ne shi. To kaga da ya samu da yake ya iya siyasar duniya. Sai Allah ya taimake shi In shiryo kuma da al'amarin haka, sai nuna mata ai shi ba wai ga alheri yake shirya masa.
Haka.
To wannan alherin da yake shirya musu, to shine Allah ya kawo yawan na musulmi. To da Allah ya sa ta ji bishin wani abu ko yana ce musu su yi addinin su ko su yi ne, kaga cewa za su yi damar lalata musu yara ke ganin shiga da su addinin musulunci.
Haka.
Amma sai ya nuna bai damu ba, amma yawa wata abu a cikin zuciyarsa da yake roƙon Allah ya karɓa din. To a lokacin kuma zai karɓa din.
Haka.
To da ya karɓa din kuma da Allah ya kaddara sai ba za su yi nisa da shi ba, sai Allah ya karɓe ta. To da tana nan a yanzu, billahi la ilaha illa, kaga dai ahlul kitabu ce ko? To da godiya ta kai masa har zuwa ranar da Allah zai karɓi ta.
Eh, mun ga alamun hakan tunda a yanzu da hakan kusan idan ya shiga cikin su din, irin kallon da suke masa kenan su waɗannan ɓangare na kabilar da ba tasa ba.
Haka yake.
Eh, to mu gangara, tunda abin namu a gurguje ne, mu gangara da ɓangaren sana'ar dai. Mun ji yadda ya tafa tashi na sana'o'i daban-daban daga nan zuwa nan, kuma duk inda ya je sai ya rakito wasu domin ya koya musu wannan sana'a.
Haka yake.
Sannan kuma mutane suna ta ziga shi ma akan ya je ya buɗe nashi, ya buɗe nashi, saboda ya tsaya ya koya. Amma kuma bai buɗe ba, ya ce saboda shi suna tare da mai gidansa lafiya.
Haka yake.
A wannan lokaci akwai waɗanda suke ganin kamar ya yi ganganci, saboda ai ya kamata ya je ya buɗe nashi tunda ya iya wannan sana'a.
Ba ganganci ba ne ba, Malama Azu.
To.
Abin da ya yi din daidai ya yi.
Daidai.
Eh, ya yi daidai. Saboda dalili, bai kamata ya taka tsarin da bai kai ba.
Haka.
Shi kuma tsari ne na Allah, step by step ke in ya rubuta ba a gyara.
Gaskiya ne.
To da inda ya haƙurin a haka, da ya ce zai wannan tsarin. Ai yanzu ma ɗin tsarin da ya fara yi ne yake zai ɗan yi ɗin, Allah ya jarabce shi da wani ciwon ido. To da ya yi haƙuri, ya bi step by step by step har lokacin da Allah ya sa ya gama zama, ya zama masa sakan abin. Amma ba kowa ba ne zai gano na ba, sai masu ilimi da sanin tauhidin Allah.
Haka.
Ai an zo ce ga ɗan China ya ce zo ga waje wani.
Ga waje kamfani ne guda za a kai shi.
Da gudu mutum zai tafi ya ce ai ga ɗan China zai menene.
Don haka kuɗi zai yi kuɗi.
Eh, zai kuɗi. To ba haka Allah ya rubuta masa ba. To an bi ana so ta hankula ne.
To.
In ya ba hankula to komai da zai zama gaba zai same shi. Yanzu ba ci aka ba ido ido ba. To in Allah ya rubuta idan zai buɗe, nuna nan da kai ni na faɗi wannan ni Shehu Ibrahim, Allah sai ga ya buɗe masa. Kuma sai ga ya zo yi wajen nasa da kansa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ba wani ba abin da Allah bai iya ba a cikin rayuwarsa, ba abin da kuma Allah bai iya wa mutum ba a rayuwarsa ba. Hakan da ya nemi daidai a nan gurin.
To mu kalli su matasa.
Na'am.
Malam Sharu, kusan matasa yanzu abin da yake damun su kenan, kusan wannan tasha ta matasa ce.
Haka yake.
Abin da yake damun su kenan gaggawa. Da zarar an ɗauki yaro an kai shi watakila ya koyi sana'a, gaggawar da yake shine ya tunkuɗa ma mai gidansa ya zama shine a wannan wajen, ko kuma bai kware ba amma kaga ya je shi ƙoƙarin sa ya buɗe nasa, ko kuma a bashi amana ya samu ya wabce da sauransu dai. Kusan matasa kullum kukan da ake yi da su kenan. Akwai kiran da zaka yi gare su?
Wallahi Malama, shi ne ba babban matsalar mu Hausawa. Muna da gaggawa ne.
To.
Ya kamata in mutum yana koyan abu, bari misali baka, akwai wani mai gyaran injin wanki.
To.
Yana koya yara matasa injin wanki a nan fara dan buzu yake. Da yake koya musu, akwai wanda ba su iya ba sai su ce za su sauri su buɗe shago.
Za su je su buɗe nasu.
Saboda sai sun ga abin da yake karɓa. To me yasa za su dinga gaggawa abin nan bacin su ba sai shekaru nawa ba ta yana wani aiki.
Sosai kuwa.
To kai haƙuri, mutu aka mutu a nan gurin nasu, kai ƙoƙari da koya, billahi la abin da Allah ya rubuta maka. In na kwana 3 ne aka rubuta ma, sai ka je ka tafi na kwana 3 ne. To mu muna daga ko a kasuwa ne za ka mutum wai da ya ɗauko yaro ko a shago da ya fara ciniki, shi bai san shekara nawa yana neman wannan kuɗin. A mu kawai yanzu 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 ko ai sai Ubangiji.
Sosai kuwa.
Kuma ko Ubangiji ma sai ya rubuta ma, sai lokacin yayi. To amma wannan mu muke ta abin nan, muke ta gaggawa, amma Allah ma'azu abin da nake roƙo ma akan wannan yaron, dan Allah dan Annabi. Hukumar gwamnatin Kano tana ji na, dan Allah dan Annabi ta janyo shi a jiki, ta sa tunda Allah ya sa ya buɗe ido akan harkar ƙwallon. Ko management board na Kano State ne su ɗauko shi a dinga ɗauka kuma kawon fa a dinga ma jagora.
Haka.
A dinga ba su shawarwari masu kyau. A dinga masa albashi da tarare.
To Allah ya sa suna jin.
Eh, za su yi ƙoƙari Samu su janyo su irin wayannan yaran ba a barin su. Dan ni kaina wallahi ba dan da a yanzu a ce Allah ya kaddara masa yana da wata hukuma ne aka buɗe masa. Sai na ka masa yayana guda biyu.
Allah sarki.
Na farko ya koya masa printing. Na biyu kuma idan yana da rabo a harkar ƙwallon.
A harkan ƙwallon, tunda yanzu kusan harka ce da ta zama da ita ake rayuwar.
Allah maka albarka. Aka ake son tunani.
Haka.
Don haka ya yi haƙuri ya fawwala Allah, ba komai bane, akwai sirri da Allah ya ajiye. Kuma su yayin su ci gaba da masa addu'a. Kullum wasu dai wanda ya sujjada ta ga Allah, Allah ka dawo masa da kaninsa. A farman ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya labarin wannan ma batu ne ta mai dubure ta ce a wannan. Ana processing abun?
Eh, za mu yi magana idan insha Allah ta bayan fage.
To Allah.
Za mu yi magana. Kusan tambaya nake so in maka ta ƙarshe.
To Allah.
Ta kusan ƙarshe ƙarshe, duk daga Bahar na ga yana motsi da baki. Bahar, ban san kai me kake so ka tambaye shi ba.
A kawai ina so ya ƙara magana kan yadda watakila a iya cewa yadda ya zamo jakada na gari. Duk da kaga da watakil bai zauna da can waɗanda ba addini ɗaya ba, ba yare ɗaya ba, da bai zauna da su da amana ba, da za su ci gaba da kallon mu Hausawa yadda muke da ƙarancin riƙe amana da ko kuma mu'amala da mutane.
Gaskiya ne, gaskiya ne. To Sharu, kana tare da mu ai?
Ina tare da ku sosai ma kuwa.
Yawa, Buhari Isa yana tambaya ne akan me zaka ce game da yadda ya zama jakada na gari duk da mu'amalar shi da wa'incan bayan Allah da ya yi, watakila da a ce aka san haka yi da ba wannan zancen ake ba.
To gaskiya da farko abin da tsoron Allah sa ne. Da kuma farko ya taso a gidan tarbiyya. Kuma ko da magana da yake da wajen mahaifinsa da haka din, to shine kuma ka san shi dalilin wannan. Allah ya yi silan abu irin wannan. Gaskiya ba dan wannan amana ta saba da riƙon amana da gaskiyarsa ba. To lalle da aka san wannan aka samu, kai da tuni ma ba labarin sa. Yanzu ba a ci wani saboda kyakkyawan labarin sa ba zuwa ya kai shi ya batar da shi ba.
Haka.
Haka ce masa ma maganar Libya. Shi da kansa ma ya dai maganar Libya ce zai tafi. To duk da Allah kaddara ba ita ba, za a samu labarin sa ne.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To ai kaman wannan da kake gani tauhidin sa ne da tsoron Allah sai kuma da farko da ya taso din bai samu wannan kan shaye-shayen ya shiga cikin sa. Wannan ƴan shaye-shayen da Allah ya kaddara Shirya bai same su ba, to shine suka da Allah ya kuma dafa masa ya samu wannan tawaru na tsoron Allah ne.
Ya tsare masa.
Amma
Isa shi wannan shine kan ya janyo masa samun nasarar da kuma gaskiyarsa. Gaskiya ma ta ce komai a cikin harkar tunda kowanne yake ɗauko a je kawai ya mai yace da Allah a ba wannan fenti da waye da waye kamar su kamfanin leda na su waye, ai wannan gaskiyarsa ce ta janyo.
Haka.
Inda za a iya Amurka ce ko na harka da shi ba bai gane gaskiya kawai ɗauka kai ba wannan kai ma ba zai baka balle kai hanya ba wani.
Buhari yana so ya tambaya.
To a gurguje na talla za ta taho. Sharu, me zai ce dangane da yanayin yadda a kowane lokaci yana faɗar cewar duk abin da yake yi yana yi ne domin Allah, baya buƙatar watakil a saka masa, wanda kuma Yawa mu muna maganar cewar dama duk idan an munana maka to kawai kai ka yi dan Allah din ka, wato kada ka ce za ka rama cuta da cuta.
Allah daidai yake so.
Ya yake kallon irin wannan al'amari da wasu suna ganin cewar kamar in an maka so ɗaya, watakil so biyu, to na gaba kuma ya kamata a ce ka koyi darasi?
Haka yake Haka yake Buhari.
Ka fahimta.
To abin da yake faruwa wannan din, yanzu wannan abin da yake faruwa ya kamata din mutum aka yi masa din ya haƙuri din. Ya haƙuri kuma ya ce Allah ya karɓa din. In ya haƙurin shi wannan abin da kake gani ne za a yi ma na ɗaya, na biyu, na uku, to ta kila a na uku shine za a jarabce ka din.
Haka.
Ke ne na haƙura din. Duk abin da yake kwara matasan mu yanzu kenan, rashin wannan tawaru da haƙuri da abin da Allah ya shiryo maka. Kawai mu burin mu kawai yanzu yanzu Allah ya kawo yadda za a haya gaba.
Haka.
Me ka ga wannan ko wannan abin da ake yi na wannan wayar, ai san banzan Bahaushe ne. San banzan Bahaushe ne. Ya tashi ne ma ya tabba zai je yi ba.
To Sharu, da yake lokacin talla kusan ya zo.
Ka duba ya na Na'am.
Za mu tafi sashin talla, inda lokaci insha Allah gaba ma sake tuntuɓar ka.
To da an shi kenan, malam.
Muna godiya ƙwarai ƙwarai sosai. Sharu Ibrahim Ƙofar Dawanau kenan muka kasance da shi a wannan ɓangare na wato bibiya daga masu sauraro. Buhari, Wani lokacin zai iya kasancewa ko dai mu shigo da mai sauraro kai tsaye, ko kuma mu Ta waya.
Na'am. ko kuma ta waya. Amma abin da muke so mai sauraro ya sani cewar shigowar ba wai sai daga baya a ce za a baka mako guda ko sati kaza sannan a faɗa ma.
A faɗa ma.
Wataƙila a iya cewa washe gari ko kuma da safe ma ranar da za a gabatar da shirin za a iya cewa to wani fa kai ne a kan layi. To kaga kenan ba magana wata
Wai Muzammil zan ce Muzammil Buhari.
Na.
Shi fa Sharu yanzu nan na kira shi na ce kai za mu kirawo kai tsaye.
Irin test ɗin nan da ake a makaranta, malami ya shigo kai tsaye ce akwai Yawwa, to kaga Ta kai tsaye.
Akwai gwaji. Gwadawa ba.
To irin wannan shammatar ne. To kuma duk muna yi ne saboda cewar ana tafiya da mu din, dangane da wannan shirin.
wato mu gane cewa ana tafiya ana kuma fahimta.
Gaskiya.
Don haka sai ka kasa ka tsare, tunda ai kafin Sharu ɗin akwai wanda na gwada kiransa A wayarsa a kashe.
Gaskiya ne.
Ba zan faɗi waye ba don kar nan gaba ya shirya.
To bari mu je ga
Muna godiya sosai. Wa sauraro, kuna sauraron shirin Duniya Labari ce daga nan gidan rediyon da laifin Muryar Zamani. Za mu je sashin talla, idan muka dawo insha Allah za mu dora.
Umma Katiti, ya na ganki cikin damuwa?
Na yi odar kaya daga ƙasashen waje, amma na rasa kamfanin da zai ɗauko min kayan nan su zo gida Najeriya ba tare da tsaiko ba.
Ga kamfanin Bari Import and Export Nigeria Limited.
Ai kuwa na daɗe ina jin labarin wannan kamfani. Bari Import and Export Nigeria Limited.
Sun shirya tsaf domin dakon kayan da suka yi oda a ƙasashen waje, wato containers, da kuma ta jirgin sama air cargo cikin ƙanƙanin lokaci.
Kana nufin kayan da suka ɗauko daga ƙasar Egypt kai tsaye a jihar Kano da jihar Kaduna da birnin tarayya Abuja za su sauka?
Kwarai da gaske, domin suna da ma'aikata ƙwararru.
Ina 'yan kasuwa masu yo odar kayan furnitures daga ƙasar Egypt da masu harkar jallabiya da abaya.
Maza ku garzayo domin haɗa hulɗa. Adireshin su na lamba 10 Madinatul Nasar a Cairo ta ƙasar Egypt.
Ko adireshin su na nan Najeriya a jihar Kano.
Unity Road.
Lamba 69 gidan mai yari saman bene. A kira lambar su ta Cairo +201 040199646 ko 07035678102.
Dala 88.5 FM.
Duniya Labari. Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne. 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 Duniya labari ce, abin cikin ta labari ne.
To madalla, barkanmu da dawowa mai sauraro. Kuma kafin mu karɓi saƙon talla, Ana ci gaba da sauraron shirin Duniya Labari Ce daga nan Dala FM Muryar Zamani, mita 88.5. To, kafin mu je ga saƙon wato tallar, Mu'azu Musa Ibrahim yana ci gaba ya tattauna da Sharu, ɗaya daga cikin masu sauraron mu ba.
Sharu Ibrahim daga Ƙofar Dawanau.
kuma Ba shakka ya taka rawar gani.
Ya taka rawar gani kuma ya nuna ya bibiya.
saboda Ya yi sukuwa da zamiya ake cewa ko?
Eh, sukuwa da zabiya.
A cikin wannan shiri, domin kowane ɓangare gaskiya an mai tambaya kuma ya ba da amsa.
Gaskiya ne.
Alamu kenan gaskiya tun daga farko har ƙarshe yana biye da mu.
Haka.
Gaskiya ne.
To, Buhari, akwai wani ma da muke so mu ƙara tuntuɓa kafin mu je ga masu sauraro, amma kafin wannan lokacin ina ganin mu je ga sako.
To, sako ne na Welfare British English College.
Haka.
Makarantar Welfare British English College da ke Zoo Road, Kano, na sanar da dukkanin masu sha'awar koyar rubutu da karatu na Hausa da na Turanci a tsawon watanni 3 kacal cewar yanzu haka ana ɗaukan sabbin ɗalibai. Wannan dama ce ta musamman ga mutanen da ba su taɓa karatun boko ba da ko ina suke a faɗin jihar Kano. Akwai ajin koyon magana da Turanci zalla tun daga matakin farko, wato Basic English Class. Akwai ajin karatun karamar diploma ta Turanci zalla domin ɗaliban da suka kammala karatun secondary school ko gaba da secondary school ɗin. Za a koyar da English grammar, pronunciation practice, public speaking da kuma dictionary studies a tsawon watanni 6. Akwai certificate, wato takardar shaidar kammala karatu, da za a baiwa kowane ɗalibi da zarar an kammala karatun. Dukkan waɗannan karatuttuka ana gudanar da su ne a ranakun Asabar da Lahadi kaɗai, kuma kyauta ne. Maza da mata, matan aure da zaurawa da ko'ina suke a faɗin jihar Kano suna iya shiga wannan makaranta. Idan an tashi zuwa cike fam, za a taho da hotuna guda biyu tare da ₦5,000 kacal kuɗin mobilization. Domin cike fam ana iya zuwa ofishin wannan makaranta, namba B5, Alhamsat Towers, daidai Amana Plaza, daura da ƙaramin gate na Shoprite da ke Zoo Road, Kano, ko kuma kira lambar waya 08066666915, wato dai 08066666915. Sanarwa daga Badar Isiyaku Babura, daraktan makarantar.
To masha Allah, masu sauraro, kuna sauraron shirin Duniya Labari Ce daga nan gidan rediyon Dala FM Muryar Zamani tare da Buhari Isa da kuma Mu'az Musa Ibrahim. Kuma a yau dai mun fara sharhi na wato labarin matashi dan amarya dan minista wanda muke ji daga masu sauraron kai tsaye.
Gaskiya.
Muke tuntuɓa, kuma kai ma za mu iya zuwa gare ka kai tsaye wani lokaci. Yanzu din ma muna tare da wato Malam Ibrahim Mansur daga Ɗanladi na Sidi.
Na'am.
Wanda shi ma za mu ji me zai ce a madadin masu sauraro, duk da su ba masu sauraron za mu je gare su. Malam Ibrahim Mansur, barka da wannan lokaci.
Salamu alaikum, Malam Mazu.
Barka da safiya.
An tashi lafiya?
Alhamdulillah, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
To mu je a gurguje. Kai ma ka zama wakilin masu sauraro, wanda mun faɗa tun a makon da ya gabata za mu fara bibiya daga gare ku domin mu auna irin fahimtar.
Gaskiya ne.
Kwarai da gaske.
Me kai kuma za ka faɗa a wannan ɓangare na wannan labari na ɗan amarya?
To gaskiyar magana, Malam Ma'azu, abubuwan da yawa da yake faɗa duk yawanci a haka suke. Kamar alal misali magana da ya yi na zancen zama a Sabon Garin nan.
Haka.
A yanzu in baka sani ba, wallahi Sabon Garin nan irin yaran mu irin masu shaye-shaye ta zama wani gurin dandalin taro su, sai yaro ya shekara a nan baka san inda yake ba.
Subhanallah.
Wani abu da ka sani na kazanta, na irin aikin kwata, na menene, abu dai marasa kyau. To su irin wayannan yaran suke sawa, kuma yaran Hausawa ne. Kuma kaga a ɓangaren yadda yake magana na harkar koyan aiki, ni a cikin harkar nake.
To.
In dai yaro ne na, in dai Bahaushe ne, to gaskiyar magana ba shi da dauriyar da kuma juriya da kuma ladabin koyan aiki.
To me yasa?
Yawanci za ka ga wannan fa kabilan idan za su kawo yaro misali dan ya koyi aiki, za su kawo shi ne a zo a zauna a yi agreement, kuma su ka faɗi maƙudan kuɗi kamar 200,000 haka, 150,000, sannan su bayar, kuma su ya zama to cewa naira ɗaya kai ba za ka ringa bashi ko na sallama.
Ba za ka bashi ka rinka sallamarsa ba.
Babu, kawai shi dai abin da ake so ya koyi aikin nan. Sannan kuma da yawa sauran kabilun nan zaka ga mace tana sai da kosai, tana dan sana'a ta menene.
Ta san ta biya wa ɗanta kuɗi ya ringa zuwa wurin koyan aiki. Amma Da wuya ka ga malam Bahaushe ana yin haka.
Koyan aiki.
Kuma an raba harkar, misali malamai zai iya kashe maƙudan kuɗi ya sa yaransa a makaranta, ya biya musu har ƙasashen waje. Kuma sai suka dawo sai ka ga ba a amfana su. Za ka ga me suka je ma suka koya ne?
Haka.
Menene bambancin? Shine wannan aikin ba da ake faɗa na sana'a hannun, abin da aka karanta ne ake sa shi a aikace. Amma mutane sun raba wani duk yawanci wanda yanzu in na ce ma ka gaya min yaro ɗaya wanda yake ko yake aikin hannu irin na 'ya'yan manyan nan, ko ɗan gwamna ko ɗan kwamishina, ka ce yana da gareji ko makaniki ne ko electrician ne ko birkila ne wanda ya san aikin gini ko wani abu, ba za ka isa ba, sai ka ga ba za ka samu ba, saboda an ɗauki wayannan abubuwan kaskantattun ayyuka.
Haka.
Sun fi son su je yaro dai ya karatu, a ce yana da ofis, ya zo yana kwambo yana sauransu. Kuma wayannan abubuwan su ne suke tafiyar da rayuwar mutane.
Rayuwar mutane, tattalin arziki.
Yanzu duk wani abubuwan da kake kallo na ayyukan nan, za ka ga cewa mota ce, za ga mutanen su ne. In aka ce kaza ne, za ga mutanen su ne. Harkar rodi ne, kaza parts ne, duk su ne da sauransu.
Ibrahim Mansur, mu kalli wannan bawan Allah, kai kana ganin kamar tsayawa da ya yi, watakila bai kalli ya dan koyi sana'an nan burbur haka ya je ya buɗe nashi ba, kana ganin ya yi daidai kenan kai ma?
A yayi daidai kuwa sosai, ai wannan biyayya ce.
To.
Biyayya ce, kuma a yanzu aka take saboda wannan biyayya da ya yi, sai ga kamar cin amana ne ma. Ai akwai yadda akwai gabar da za ta zo har shi mai gidan da kansa zai iya ware shi ya ce to ni na ga kayan mun biyayya kuma zan sai ya ware wani abu ma ya je kuma ya kafa masa shago, kuma ya ringa tura ma waɗanda za suka kawo masa aiki, sai ce a'a, ku kai wa yaro na shi ma. In aiki biyu ne uku ne, sai ce je ka kai yaro na ya iya, kuma duk abin da kuke so a taƙaice shi ma ku ba shi zai iya.
A wannan ɓangare akwai inda muka ji kusan a wajen inda yake koyan sana'a ya ce akwai wani bawan Allah wanda ba Bahaushe ba ne, wanda malamin makaranta ne kamar ko shugaba ne ma, amma zai yi ritaya, sai ya zo wannan shi ma wajen mai printing ya ce ya zo ya koyi sana'a.
Kwarai da gaske, da girmansa kenan da shekaru.
Da girmansa da shekaru.
Kwarai da gaske.
Ya kake ganin wannan al'amari?
Yanzu akwai ba da zai wannan, mutane nawa ne suke ritaya? Akwai wani wanda yake bani wani labari.
To.
Yake cewa lokacin da za su yi ritaya, shi ɗayan misali Bayarabe ne, ɗayan kuma Bahaushe ne. Shi kawai yana ta arranging, yana ta koyan abubuwan da zai in yi ritaya shi wannan Bayarabe In yi ritaya, eh, in yi ritaya ya san dole dole ya nemi makama, dole ya nemi abin da zai dogara da shi.
zai iya riƙe kansa. Haka.
Shi kuma Bahaushen nan shi kuma kawai yana zaune yana ta abubuwansa, yana jiran kawai a bashi fanshinsa.
A bashi fansho zai zauna ya ci ko?
Ya je ya ci abinsa. Kawai sai shi yake cewa "A'a, ya naga kana," sai gan shi ya fita ya haɗa wannan abun, ya haɗa wannan abun. Ya ce a'a, kai shirye-shiryen da kake kan kuma muna tare da kai, ba za ka bani shawara ba? Ya ce a'a, mu idan ka je garinmu yanzu baka da sana'ar yi, ba wanda zai kalle ka. Ko kuma idan kuka zo garin ku kuna iya maula, ana iya baku, ko ka je ka dogara da wani abu.
Amma maula ai ba sana'a ba ce.
To kaga yana nuna cewa su sun dogara da kansu, mu kuma sai ka ga kana hange-hange, kana ganin ka zo ka zauna ko kuma ka ringa yar murya ana baka wani abu. To da yawa wayannan malolin kuma kamar yadda yake faɗa cewa na yadda ɗin nan, ni kaga yanzu a cikin harkar nake a yanzu a kaya abin da ya kama daga naira 1 zuwa miliyan kaza, wallahi Inyamuri zai bani, kuma ba zai taɓa buga min waya ba, kuma ba zai ba ɗan uwansa ba. Saboda me? In dai suka gwada gaskiyarka to wallahi shi kenan. Kuma sun fi yadda da mutanen mu fiye da mutanen su.
Da mutanen su ma.
Eh wallahi, saboda addinin mu in dai mutum cikakke ne, sun san addinin mu bai yadda cewa a ci ko a riƙe masa kuɗi da sauransu.
amanar mutum ba Haka.
Su kuma wannan gani suke dabara ce da wayo ko business ne. To akwai wayannan abubuwan da yawa. Kuma wallahi Malam Ma'azu, akwai wani abu da mutane har yanzu ba su fahimta ba.
To.
Yanzu idan aikin hannu ne, in dai ba wai harka ta turanci ta communication turanci da sauran, in dai aikin hannu ne, in da malam Bahaushe ya sa ka ɗebi duk wa'yansu kabilan sauran da Bahaushe ka haɗa su ka ce akwai wani abu da za ka koya musu na aikin hannu, wallahi kafin ka ce menene, yanzu Bahaushen yanzu nan ba ɓata lokaci ya yi abun. Yana da fikira, yana da basira, especially abun yana in dai zai mai da hankali, wallahi sai ya shafi wayannan duk wayanda kake tunani, ka sa su a lokaci ɗaya Musu abu, wallahi sai kaga ya fi su.
Ka ce su koya. To amma me yasa duk da wannan hazakar da kake gani kuma kusan matasan sai ya kasance ba sa shiga, kuma in ma sun shigan ba sa iya dauriya?
Yawwa, shikenan ko an zo gurin su wahala ce ba sa so.
Wahala ce ba sa
abin da yake faɗa na wannan abubuwan crypto nan da menene, duk wani abu da ake saurin samun kuɗi da shi, duk wani abu ko business din na gaske ne, to baya lasting.
Wato matashi yana son shortcut yanzu matasan
ma. Yanzu yanzu za a samu.
Eh, shortcut kenan.
Kai in kana jin bakin matasan nan, wani magana da suke faɗa, wata magana ta shashanci, wani wai wai kafa kafa, wai shaf shaf, yanzu yanzu.
Faka faka.
Sai ka rinka jin wai su wai yanzu yanzu a wuce gurin, ina za a je? Malam Mazu, in an wuce gurin ina za a je?
Gaskiya ne.
Saboda gaggawar tasu sai ka ga mutum ya je ya tuntsira ya Ba a kaiwa ko ina.
Ya tuntsira.
Kuma yanzu wani bahaushen ne zaka ce zaka ɗauke shi aiki misali, ka ce zaka ringa ɗora mara ya je ya ma wanki a gida, ya wanke ma mota, ya yi ma shara, ya yi menene. A hakan ma ni da yake ina da yaran da dole kullum zaka ga za su zo a koya musu aikin, a ba su abinci, in ba su kuɗin mota da sauransu. Amma wallahi tallahi ma Mu'azu, shi kenan suka samu dan wata hanya, wani ya kira su zai dan ba su wani abu, shi kenan ba za su zo ma ba.
Ba za su zo ba.
Wallahi ba za su zo ba.
To Allah ya
Kawai su tunanin su kawai yanzu yanzu ne.
Dare da Allah kan yi bature da ake cewa.
Shekara nawa, wajen 20, 30 ina har abu ɗaya. A su yau wasa ɗaya so suke sawa abin da kake hawa. Can za su ma su suke ma aikin. Duk lokacin da mutum ya koya aikin, lokacin za ka more shi, to lokacin ba zai gudu, so yake je ya kama nashi.
Subhanallah.
Kuma yawanci ana samun ma matsala a gurin iyayen. Kai za ka zauna kai ta bauta ne ko kai ta wahala. Kaza kaza kaza. To su kuma can baka isa ba wallahi. In ka je ka dawo musu ma aka ce mai gidansa yayi abin nan, to sai dai ka nemi wani gurin ba dai ka dawo gurin su ba.
To Allah ya kyauta, Malam Ibrahim Muna godiya ƙwarai ƙwarai da gaske.
Na gode, na gode.
Wai kaji ka san me?
Wannan labari akwai darasi mai tarin yawa, musamman yadda ƙoƙarin taimakon masu tasowa da kuma a ƙasar mu abin da muka rasa kenan. To gaskiya muna masa fatan alkhairi a cikin lamuransa.
Muna godiya.
Akwai Aminu Takurano yake cewa Malam Mu'azu Musa Ibrahim tare da abokin aiki Buhari, fatan alkhairi a gare ku, daga nan garin Rano muke kasancewa tare da ku.
Muna godiya.
Ba shakka labarin wannan matashi dan amarya tabbas akwai tarin darussa a ciki, kamar gaskiya, juriya, riƙon amana da kuma jajircewa. Ba shakka waɗannan ya kamata matasa mu yi koyi da waɗannan ɗabi'u nasa domin za su taimaka mana a rayuwa. Abdulmajid Lawan Aisami ke cewa fatan alkhairi Mu'azu Musa Ibrahim da Buhari Isa. Mun tabbas labarin matashi ɗan amarya akwai darussa a cikinsa, musamman juriya da haƙuri da gwagwarmaya da riƙe gaskiya da adalci da son ci gaban al'umma. Allah ya ƙara shiga cikin lamuran mu, ya kamata matasan mu su yi koyi da shi domin samun mafita ta kowace irin fuska. Akwai Salma Aliyu Musa take cewa fatan alkhairi Buhari Isa da Mu'azu Musa Ibrahim, hakika mun ɗauki darasin juriya, jajircewa, duk da ya kasance baya gani amma zuciyarsa bata mutu ba. Haka ya kamata matasan mu su yi koyi da shi domin samun mafita. A ƙarshe ina masa fatan alkhairi. Akwai Musbahu Awaki ke cewa fatan alkhairi Mu'azu Musa da Buhari, ina muku fatan alkhairi. Na ɗauki darasin ko me za ka yi, ka yi shi dan Allah ba dan a saka maka ba da kuɗi. A cikin labarin na matashi na amarya, Allah ya zama gatanmu da mu da kai a cikin rayuwarmu gaba ɗaya.
Amin summa.
Akwai Khalifa Yalo Kura yake cewa labarin wannan matashi, wannan bawan Allah, akwai tausayi, ƙarshensa kuma ƙalubale ne. Muna tare da ku, Allah ya sa ya samu ci gaba a rayuwarsa a nan gaba.
Amin summa amin.
Ɗahira Yusuf Magangara Wudil take cewa labarin matashi ɗan amarya akwai ɗimbin darussa da suka kamata mu ɗauka, musamman matasa. Labarinsa akwai darasin cewa ya kamata matashi ya nemi ilimi tun ƙuruciya, don kuma bai samu dama ba a wannan lokaci, to duk lokacin da ya samu dama to kada ya ƙi yin karatu, domin gemu baya hana ilimi, domin ba tarin karatu ake buƙata, aiki da shi shine abin dubawa. Sannan kuma ina kira ga iyaye, duk halin da ɗansu ya shiga.
Ba mummunan addu'a za su yi masa ba, domin yi wa 'ya'yansu addu'a alkhairi shine mafita. Su kuma mutane su guje yi wa 'ya'yan mutane mummunan zato, domin ita shari'a ta Allah ce. Allah ya ba shi waraka a bisa larurar da ta same shi. Dan Allah jama'a mu guji waɗanda suka taimaka mana butulci a lokacin da ɗaukaka ta zo mana. Na jinjina wa ɗan amarya da taimakon na ƙasa, domin neman sakamako daga Allah yake ba a wajen mutum ba. Ina jinjina maka ɗan amarya. To ka ji dogon sharhinta.
Dogon sharhi.
Full guda. Akwai, ina ga lokaci, bari in karkare da Aminu Ubala Gaya, yake cewa fatan alkhairi da FM ta cikin shirin Duniya Labari. Kai tsaye nake sauraron ku daga nan unguwar Tsohuwar Fada, ƙaramar hukumar Gaya. Kuma tabbas labarin matashi ɗan amarya mun ɗauke darussa da dama, musamman na jajircewa da duriya. Da fatan za ku tashi lafiya.
To muna godiya. Buhari Isa kenan muka ji shi da sakonnin wato ra'ayoyinku na Facebook. Akwai sakonnin nan kafin mu je ga waya, lokacin na ga ya tafi. Akwai Anti Hajara daga unguwar Darmanawa wanda ta ce tana tare da mu, kuma tabbas wannan bawan Allah ya jajirce, kuma fatanmu shine Allah ya sa matasa a ji a gyara.
Gaskiya.
Sai kuma Abba Jesi inda ba shi ma na gani, wanda ya ce maganar gaskiya wannan bawan Allah yana da haƙuri da kuma jajircewa akan dukkan al'amarinsa na rayuwa. Allah ya sa matasa su ji kuma ya kasance sun koya daga gare shi. Sai Jamila ɗan kaka ta ce tabbas wannan bawan Allah ya ci rututa a kusan shine gwarzon sabuwar shekara.
Haka.
Allah ya sa matasa su koyi darasin da aka samu daga gare shi. Amin summa amin. Bari bari mu je ga layi ɗaya ko biyu. Abin da ya sa mun kasance da masu sauraro ɗin ne, wasu sun ɗan wakilce mu.
Gaskiya ne, an ba da dama.
Akwai gobe insha Allah. Bari mu je kai tsaye. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum, kuma za ta
Lafiya kalau, da wa muke magana?
Kuna magana da Mamar Suhaila mai gurasa. Na bakin jina.
To Maman Suhaila, me zaki ce game da wannan labari wanda mun faɗo ga sharhi?
Wallahi wannan labari ya ja hankalinmu bisa taimako da yadda wannan bawan Allah mai lalurar gani yake taimakawa al'umma mafi matasa daban-daban.
Haka.
Sai dai mai fatan Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin summa
Kuma Ubangiji Allah ya bashi mai taimaka masa.
Amin summa amin. To muna godiya ƙwarai ƙwarai.
Gode babana Ma'azu.
To muna godiya Maman Sahila. Eh, ya ta ce kenan.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam, barka da safiya.
Barka da safiya Buhari da Ma'azu.
Eh, barka. To muna godiya, da wa muke magana?
To kai tsaye kuna tare da Bashir mai kawai bai shi kara daga nan unguwar Lemo.
Bashir mai kawaidi, me ka koya ko me ka ɗauka daga wannan labari na matashi ɗan amarya?
Eh, to gaskiya na ɗauki abubuwa da dama, sai dai abu ɗaya na ɗauka wanda na san shi ne mai muhimmanci, wanda na san in kai na zan ji daɗin sa sosai.
To.
Abin da na ɗauka shi ne na ɗauki kamar yadda baya girman kai da dai sauransu, sannan kuma in dai ɗauki san abu zai je tambaya, eh wannan abu, eh tabbas haka ne, kuma dama haka ake so da mutum da dai akwai mutane a kan da fatan za ku tashi lafiya.
Muna godiya sosai da su Bashir mai kawaidi. Kai ma wata ran za a zo gari.
Kwarai kuwa.
Kuma rubuta ne ku rinka yin na Malamin Kutar Abdullahi Faragai, shi littafi yake da shi buhu
kowace gaba.
Kowace gaba rubuta yake. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da safiya.
Kuna tare da Ahmad ɗan uwa yaƙin kafin na karamar hukumar Kura.
To muna tare da kai, me ka koya ko ka ɗauka a wannan labari?
Gaskiya dan amarya na ɗauki babban darasi a tattare da shi.
To.
Inda kaga kama zuwa da tun yana gwagwarma daidai lokacin da zai sana'ar fenti ya Allah ya kuma igalta hayya makai. To kaga wannan shi ma babban wani darasi ne wanda za mu tsaya mu matasa mu tsaya mu koyi wa kanmu lissafi na rayuwa na gaba.
Wato kana naka Allah na nashi.
Yi wallahi, to kaga da Allah in da rabon samu a jikin wannan sana'a, kaga da abin da ya faru da shi.
Sosai kuwa.
To kaga mu kuma dole mu tunani wa dole mu tsaya mu ɗau darasi na daban, wato abin da muke don Allah ya tafi ko lafiyar mu ko da ba mu ce ta kuma wani abu daban. In ta abu ne ba mu samu cikin barkan gaba.
To muna godiya sosai.
Yau, dan Allah ƙara ja mana kunne da mu ma. Akwai kada zan kunne mu wa'azi, wannan wa'azi kake mana.
To muna godiya sosai. Kaji, to ga Malam Bukari. Malam Bukari. Salamu alaikum.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Barka dai, da wa muke magana?
Masha Allah, Isa ɗan Jumai daga Tsakuwa, karamar hukumar Dawakin Kudu.
Isa ɗan Jumai, me zaka faɗa game da wannan labari?
Babu shakka a wannan labari ya zama kamar wa'azi, kamar wannan ina wannan bawan Allah wanda ya sauka ya faɗa gaskiya.
Haka.
Gaskiya yawan jajircewarsa da taimakon al'umma da yake yi. Kuma kaga da ƙarshe akwai a ko kuma ce daga farko farkon wannan labari nasa akwai hani da yake da mummuna kuma da umarni da kyakkyawa.
Sosai.
Kuma ka gaskiya wannan abu darasi ne ƙwarai da gaske ga mu al'umma musulmi, kuma matasa ya kamata mu koyi da wannan bawan Allah.
Haka.
Sai dai mu ce Allah ya karɓa, musamman abin da yake cewa Allah ya karɓa wannan aiki nasa. To muna tashi yadda addu'a Allah ya karɓa.
To amin summa amin, Isa ɗan Jummai, muna godiya sosai. Bari in ɗauki layi na ƙarshe.
Na ga.
Waya da ƙarshe. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Kuma azu tare da Buhari, barkan ku da safiya.
Barkan ka dai, da wa muke magana?
Usman Rigafa da ni akan layi.
Usman Rigafa, da me zaka ce ko me ka ɗauka a cikin wannan labari, labarin wato ɗan
Ai gaskiya mun ɗauki da darussuka sosai Ma'azu, wajen jajircewa da kuma mai da hankali, kamar koyan abin da ka sa a rai.
Haka.
Kuma gaskiya yana da bambanci da matasan yanzu. Matashi ne yanzu za a ga ba shi da tsayayyar sana'a. Kayan sawa ma ba su ishe shi ba, amma sai ka gan shi da tamfatsitsiyar waya, wanda idan ya sai da wayan nan ko kuma da kuɗin wayan nan, za a ga ya ja jarin da zai amfani kansa ya amfanar da wani.
Gaskiya
shi kaga duk waɗannan sabgar shi nan duka shi gaskiya na ji baya wannan layin.
Baya wannan layin.
To Allah ya karo mana irin su irin su domin ko ita mu ci gaba.
Haka.
Daidai yadda ake tunani.
To muna
Malam Usman Rigafa da tare da ku.
Usman Rigafa da muna godiya sosai ƙwarai ƙwarai da gaske, Buhari. Ai sai mu dasa aya.
Lokaci ya ja.
Amma insha Allah amma a gobe kenan za mu yi ƙoƙarin kasancewa da ita wannan baiwar Allah.
Insha Allah.
Mahaifiyar da amarya. Dalilin da yasa muke so mu shigo da ita shine yadda kusan muna so iyaye ne na yanzu, musamman ka san fa akwai sababbin iyaye.
Ya, akwai.
Dan kwali.
Matasa ba.
Matasa gawa wanda su ji yadda ake, wato idan aka ce Allah ya baka zuri'a, ake bi a yi tarbiyya.
Gaskiya.
Misali kila tsautsayi ya zo ya faɗa rashin ji da sauransu, ya ake yi ne a yi ƙoƙarin dawo da shi akan layi, akan hanya.
Kamar inda Sharu ya faɗa Yakan tafi wani lokaci bai faɗa ba, amma kuma in ya dawo addu'a za ba kyara ko kuma
sosai. ai mu'amalar sama Buhari da su wa'incan ɓangare, wancan yarurruka, ai iyayen ba sa so tun farko.
Gaskiya ne.
Amma a ƙarshe ya aka yi? Sun bar shi din.
Gaskiya ne.
Tun kar ka manta fa wannan garuwa tun ba sa so sai da mahaifiyarsa ya zama ta siyan mashi kurar ruwa, ai kura.
Ita ce kurar ruwa.
Sai da fa ya zama ta siyan masa tun ba ta so, tun idan aka gan shi faɗa ake a hana shi fita, amma fa sai da ta kai ma ta siyan masa ya amfani da kurar.
Tunda ta ga abin da yake so kenan.
Ta ga abin da yake so kenan. Mu'amalan da yake yi, kamar yadda wani lokacin zaka ga ai su inyamuran su ma a lokacin sun ta ƙoƙarin sa hana ƴaƴansu mu'amala da shi wasu daga ciki. Mu ma wani lokacin ai hakan ne, amma idan aka yarda da kai, aka yarda da aikinka, to akan baka kuma sai kaga kayi tasiri din.
Sosai.
Allah ya sa mu dace.
Amin. To Ma'azu, sai gobe idan Allah kai mu.
To a madadin Buhari Isa ɗin da muka kasance da shi a cikin wannan shiri na Duniya Labari, sai shugaban tashar Ahmad Garzali Yakubu da shugabar sashen shirye-shirye Asma'u Sadiq, Mu'azz Musa Ibrahim da na shirye shirin nake cewa ku biyo mu gobe idan Allah ya kai mu domin jin wasu bangarori game da sharhin wannan labari na Ɗan Amarya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Abin cikin ta labari ne, duniya labari ce. Abin cikin ta labari ne, duniya labari ce. Abin cikin ta labari ne, duniya labari ce. Abin cikin ta labari ne.